Na'am, haila na ƙara dawowa da sirri kamar haka. Wannan sirri na firaku ne. Sakamakon akwai jama'a da dama suna bugo mana waya, wa'ansu suna mana magana akan cewa sun buga firaku, sun buga firaku akan wa'ansu, amma abin ya ƙi ci. Sun yi, sun yi, abin ya ƙi ci. To insha Allahu idan kai wannan karfar, insha Allahu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta kama su. Wannan firaku ce mai ƙarfi ga wa'anda suke so su raba masoya guda biyu, ko kake so ka raba mata da miji ka haɗa su faɗa, ko kake so ka raba wa'ansu dai fasikai wanda suke tare. To insha Allahu ka gwada sirrin nan, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dolensu za su rabu. Don wannan sirri mujarrabi ne, dan da ba zan cire shi ba ma ga al'umma. To amma wa'ansu suka yi ta bani haƙuri, suna ta maganganu akan dan Allah a sake musu wannan sirri, sakamakon na taɓa sakewa sun ji daɗin shi. Wato wannan sirri insha Allahu abin da yasa za mu ƙara maimaita shi sabida yanayin jama'a da suka yi ta zuwa da godiya a kansa. Ana cire adadin sunan mutum. Idan aka cire adadin sunan mutum, wannan shi ma na cire adadi ne. Sabili duk aikin da aka baka da cire adadin sunan mutum, to wannan sirri ba ɗan ƙaramin sirri ba ne. Malamai na a nan gidan sun sani, kuma malaman hisabi sun sani, malaman ramli sun sani. Duk aikin da za a ce ka buga adadin sunan mutum, to ba ɗan ƙaramin aiki ba ne. Yawwa, sabida aikin cire suna, ko da asiri baya kama mutum, idan ka cire adadin sunansa ka san lawan aikin ka buga, to dolensa zai kama shi. To alhamdulillah, ana cire adadin sunan mutum. Idan ka buga adadin sunan mutum, to sai ka ninka sau 100. Idan ka ninka sau 100, to sai ka yi wurdin falfariƙati farƙan adadin yanda ya baka. Kowa ya gane, don akwai lokacin da na ba da jama'a da dama sukan cewa ba su gane ba. To za a cire sai a ninka shi sau 100. Idan aka ninka sau 100, sai a yi wurdin falfariƙati farƙan adadin wannan, sai a yi wurdin wa alƙaina bainahum al'adawa wal baghda'u ila yawmil qiyama adadin wannan. To insha Allahu idan aka yi idan aka yi adadin wannan sunan, insha Allahu ko menene duk mun tsarin jikinsa insha Allahu zai wargaje. Sai mai magana ni ne Sirrin Rasulullah, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Lambar wayata ita ce 070 19 97 18, 07019971898. Yawa, duk wanda ya buga aikin nan, jama'a kuma gane, cire adadin suna za a yi. Malaman hisabi su ne suke cirewa. Ana cire adadin sunan mutum. Idan ka cire, alal misali, idan ka cire sunan mutum, to sai ka ninka sau 100. Idan ka buga sunan wane ko ka buga sunan Abubakar da adadin da ya baka, to sai ka ninka shi. Idan ka buga sunan Karami da adadin da ya baka, to za ka ninka shi. To haka za ka yi insha Allahu, sai ka buga wannan karfar insha Allahu. Ranar da ka gama aikin nan, a ranar kai kafin ma ka gama za ka ji sun rabu insha Allahu. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora.